Don haka wanda ya samu kai ne cikin wannan tunani da imani, wani hannafsa anil hawa, don haka sai ya hana rayuwar shi aiki da son zuciya. Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa. To aljanna ita ce ƙarshen mutumin da ya hana ran shi bin ra'ayinsa. Alhali kuma ga nisin Ƙur'ani yana cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'in. Kenan kullum abin da jin daɗin ran kike gwada miki zai yi wahala ya zama miki alkhairi. Don haka uwar gida, ke ƙoƙari ki yi haƙuri. Wannan rayuwa gaba ɗayanta an gina ta ne akan haƙuri, haƙuri akan ɗa'a, haƙuri akan barin abin da aka ce ki bari. Akwai kuma haƙuri mai wahala, shine haƙuri na ɗaukar ƙaddara, musamman ƙaddara mara kyau. Musamman kunan Kaduna State, Allah ya kiyaye, kuna fuskantar barazanar matsafa. A nan arewa da wahala a samu wata jiha wadda matsafa suke barazana ba irin Kaduna State. Kullum ƙananan yara ake ɓaddawa da mata, ana cire kwakwale musu idanu, ana cire musu hannuwa da makamantan irin wannan. Saboda haka abin nan, duk wanda uba yake son yaro yake yi da ƙarfin hali na rasa shi a matsayi yake na uwa, ke da ki sha wahala kayan cikinsa, ki sha wahala haihuwa, ki sha wahalar renon shi har ya zama abin ƙwarai. Dole ko uba ya ji baƙin cikin abin da ya samu yaron nan, to naki baƙin ciki ya fi yawa. Saboda haka jarabawa ce, amma kuma akwai sauƙi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk wata daga cikin ku Allah ya bata aihuwa, kuma wani dalili ya sa ɗanta ya mutu, ta rasa yaro uku ko yaro biyu, Annabi ya yi mata bishara cewa abin nan za ta samu aljanna, za a baki aljanna saboda 'ya'yanki da Allah ya yi marasuwa. Daɗa ko 'ya'yan nan sun mutu ne ta hannun matsafa, a'a sun mutu ne saboda rikicin Boko Haram aka kashe su, a'a sun mutu ne accident, yaro ya yi makaranta ya dawo ya haɗari ya mutu, a'a sun mutu ne saboda alloba, ko sun mutu ne ordinary mutuwa. Ko yaya dai ne, Allah ya yi miki alkawali za a baki aljanna dalilin rasa wa'annan 'ya'ya. Kenan idan muka duba, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya jarrabe ku da damuwa kuma ya yaye muku damuwa ɗin, domin duk damuwa in dai an ta ƙare da samun aljanna ba damuwa ba ce, mutum na iya daurewa a kanta. Saboda haka yasa mutum zai yi hankuri akan tsanance-tsanance na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin baƙo. Wannan baƙo an ce mala'iki ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya faɗi manya-manyan ayyuka na addini, amma kuma babu inda ya magana mai nuna akwai bambanci cikin rukunin imani kamar wannan. Mala'iki ko baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce da shi: akhbirni anil iman, ka bani labari dami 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 ke haɗuwa ga jikin mutum namiji ko mace ya zama na imani ya samu gindin zama, menene? Qala al iman an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Sai ya tsaya nan, amma da zai ƙara gaba sai ya yi mata wani irin sheda daban, ya ba ta matsayi daban, sai ya ce kuma wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Ai tun da dai rukunan shidda ne, ko da yake akwai siyaƙil adab na Larabci, amma dai ya kamata duk a haɗe su gaba ɗaya. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sannan kuma wa qadar khairihi wa sharri. Amma sai ya ce ya sake jaddada kalmar iman, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Wannan yana nuna kenan cikin hankurin can guda uku, hankuri na ɗaukar tsanance-tsanancen rayuwa, la'alla rashin lafiya, la'alla lalurar jinnu, la'alla kuma mugun miji aka haɗu da shi, la'alla mugunya kishi aka haɗu da ita, wallahu a'lam. Mutum dai yana buƙatar haƙuri, kuna buƙatar juriya, ba ku kaɗai ba ne, haddamu. Wani bawan Allah Ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce da shi: "Ausini ya Rasulallah, kai min wasiya ya manzan Allah, kai min wasiya ya manzan Allah." Annabi ya kalle shi da kyau, sai ya gane ba abin da an maganin rayuwar shi in ba haƙuri ba. Qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam: "La taghdab, kai haƙuri, kada ka zama mai yawan hushi, kai haƙuri." Ya sake juyowa ya ce: "Ya manzan Allah, ka ƙara yi mini wasiya." Qala: "La taghdab." Nabi ya ce: "Je ka yi haƙuri, kada ka zama mai zuciya mai yawan hushi." Yana maimaita masa ya kai so uku. Wannan dalilai abin da suke gwada mana, suna nuna mana cewa haƙuri, kamar yadda Bahaushe ke cewa, haƙuri gishirin zaman duniya. Babu shakka wannan haƙuri yana da tasiri ƙwarai, yana kuma da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Allah ya ba mu haƙuri. Abu na farko, wane ne cikin manzanni ya fi kowa haɗuwa da makircin makirai, makircin ɗan adam wanda ya fi nauyi? Shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Domin makirci irin na abokan aihuwa ya fi tsanani bisa ga makircin wani wanda yake ɗan adawa ne. Dama mutum bai son ka, don haka don ya yi maka adawa menene damuwa? Dama ya kamata kai ma ka san maƙiyinka zai yi maka makirci. Amma inda matsala yake, masoyi, masoyinka baka san da cewa akwai sharri a wajen shi ba, amma kuma a ƙarshe masoyiya a haɗa kai da ita a zo a ƙulla makirci. Wannan shine bala'i kuma shine masiba, musamman abokin zama. Shi yasa Annabi Yusuf shine mafi haɗuwa da rigingimun rayuwa. Don haka baban shi ya tambaye shi, shi ma baban shi annabi ne kuma manzo ne, Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam, ko kuma mu game su mu ci alaihi salatu wassalam. Ya tambaye shi: "Me wani irin hali ka shiga bayan rabuwana da kai?" Amma kalma biyu ya yi amfani da su, yana gwada ma baban shi mafitar duniya gaba ɗaya abu biyu ne. Yana cewa: "Innahu man yattaqi wa yasbir."
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Yana cewa: "Innahu man yattaqi wa yasbir." Biyun nan su ne rayuwa. Duk wanda ya zama mai jin tsoron Allah, mai taƙawa, mai tsare addini, ɗaya kenan. Na biyu, wa yasbir, ya zama mai yin hankuri. Annabi Yusuf cikin kalma biyu ya nuna maganin duk abin da aka yi mai. Babban magani tsoron Allah, babban magani haƙuri. Idan mutum yana cuta miki, ko kishiya ko miji ko wata rayuwa daban, kina cikin baƙin ciki akan rayuwa, ba hankuri ɗaya za ki sanya a gaba ba, kina buƙatar kuma ki tsare ibada, ki tsare ibada. Idan ya zamana ana cuta miki kina hankuri, hankurin ɗaya na kike ta lodawa, amma kuma baki koma ma Allah ba, to za ki ci wuya biyu, ki ci wuyar duniya kuma ki ci wuya alƙiyama. Don haka kina buƙatar hankuri kan shi a wurin ibada. Lokacin da ake zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cikin tsangwama a garin Makka, damuwa ta yi tsanani. Abu biyu ne Allah ya ɗora shi a kansu, wanda wajibinmu ne mu kiyaye. Ga Annabi Yusuf ba zamani ɗaya aka yi ba, akwai zamani mai tsawo tsakaninsu. Ya ci baƙar wahala wurin 'yan uba, amma kuma a ƙarshe ya ba mu magani cewa magani dai abu biyu ne. Don wanda ya sha wahala akan abu ya fi kowa sanin mafitarsa: taƙawa da kuma haƙuri. Alama.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Wannan magana ba ta da bambanci da abin da Annabi Yusuf ya faɗa alaihi salatu wassalam, walakin sai dai kila Allah ya zo da ita akan mu tafsilan. Allah yana fayyace mana daki-daki abin da yake nufi. Allah yana cewa Annabi, Suratu Taha ko, Allah yana ce da shi, fasbir alama ya ƙulun, ya ma'aiki, ya haƙuri, na baka annabci, appointment na manzanci, kuma sannan gashi kana haɗuwa da challenges na baƙin ciki na makircin masu makirci, to ina baka haƙuri. Allah yana ba annabin shi haƙuri, yana ba mu haƙuri ne gaba ɗaya. Ya haƙuri alama ya ƙulun, akan abin da suke gaya maka. Kun gani, in kun dibi Alƙur'ani za ku ga wani ɓangare a ce ma annabi mahaukaci. Akwai wata ƙabila da ake ce ma Zabarmawa, ƙabilar Zabarmawa. Babu abin da suke baƙin ciki da shi duniya kamar ka ce ma Bazabar mai wawa. Wallahi in ka ce mai wawa an samu matsala, amma in ka ce mai mahaukaci babu ruwa ne. Amma in ka ce mai wawa sai abin da Allah ya yi. Kamar Bahaushe ka ce mai shege na bai da uba, to shi ko sai abin da hali ya yi. To a Larabawa Ƙuraish, in ka ce ma mutum majnun, ka ce mai mahaukaci, to babu wani zagi da za ka yi mishi na cin zarafi wanda ya kai wannan. In abin ya ƙara gaba, na biyu ka ce mai mawaƙi. A ƙabilar Laraba an ce kai mawaƙi ne kurum, wato ƙasƙantacce ne. Ko yanzu nan za a baka aure aka ce ai makiɗi ne, akwai gidan da za su ji abin nan sun ƙyamace shi. Saboda haka suka zaɓo duk abin da ya fi tsanani. In an ka yi na uku a Makka, abin da ya fi tsalguwa a Makka na uku, a ce ma mutum, a ce mai boka, ko a ce bokanci yake yi. Ba musulmai ba ne, amma sun kyamaci uku ɗin nan. Sun kyamaci kalma hauka, sun kyamaci a ce ma mutum mawaƙi, sun kyamaci a ce ma mutum boka ne. Abin ga da ke da daraja yanzu cikin wawaye. To dukan uku sai da aka gaya wa annabinmu. Wani lokaci a ce mai majnun, a ce shi mahaukaci ne. Wani lokaci a kira shi a sha'ir, mawaƙi ne. Wani lokaci a kira shi boka. Ba abin da ba a gaya mai ba. Maganganu suna da ciyo. Shi yasa su kuma Yahudu, abin da ya fi tsalguwa cikin Yahudu, a zagi mutum zagi na ƙarshe, a ce mai balidi, a ce da shi uzun, shi kunne ne, ma'ana dabugi ne, sai abin da kawai aka gaya mai, shi bai iya mayyazewa da abin da an mai kyau da mara kyau. Duk waɗannan cin zarafi an tattaro su gaba ɗaya an jefi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce da shi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri a kan irin waɗannan maganganu. Amma maganin haƙuri, tsare addini. Fasabbih bihamdi rabbik, ka zama mai tasbihi, kana gama tasbihinka da godiya ga Allah. Ana nufin a ruku'in shi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Ana nufin a sujadansa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Akwai ruwaya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, wallahu a'lam. Kenan abin da ake umurta shi ya tsaye da hamsu salawat, ya tsaye da hamsu salawat. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam iza ahzabahu al-amr badara ila sala. Duk sanda wani barazanan bakin cikin duniya ya taso mai, to sai ya gaba da yin sallah. Sallah ita ce maganin bakin ciki. Gashi nusus na Alkur'ani, dalilai da yawa na ayoyi sun tabbatar da wannan. Amma dai abin da za ka yi, ka yi tasbihi bihamdi rabbik, Qabla dulu'i shams, ko tun kafin rana ya fito ka tahi tsaye ka yi sallan asuba. A cikin sallan asuba akwai rak'atan alfijir, wadda annabi yake iya mata kirari da cewa khairun min ad-dunya wa ma fiha, ta fi arzikin duniya duka, ta fi abin da duniya ta kunsa na arziki. Ladan rak'atan alfijir kurum wallahi ya yi a yi mamtun gwamna ko a bashi minista ko a yi mai shugaban ƙasa ko ya tara duk dukiyar Kaduna, bal dukiyar Abuja ko Kano, Lagos, bal har da dukiyar Saudiya da Ingila, Amerika, duk ƙasar duniya, gidaje da bankuna da motoci da kuɗaɗe da dabbobi da sutura da kamfani kamfani duka a mallaka ma mutum ɗaya. Annabi ya ce wallahi gara a baka ladan katanil fijir ya fi duk wannan banka tsaya. Saboda haka Allah ya umarci annabi da tsaye da sallan asuba. Kuma sallan asuba tana da wani matsayin da ta ɗanɗara sauran salloli, musamman ga maza, shine zuwa masallaci domin su halarci salatul jama'a, da kuma mata da za su iya yin ta a cikin gida. Allah ya ba ta wani siffa, ya tabbatar da cewa tana ɗauke da wani siffan da sauran salloli ba su ɗauke da ita, inda yake cewa a sa an yaba.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Can baya daga wannan inda Allah yake cewa game da abin da shafi sallah, liduluki shamsi akimi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
To saboda
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To ka bar wa'ancan sauran salloli, ka ɗauki ƙur'anul fajiri. Menene ƙur'anul fajiri? Wadda ake kiranta ƙur'anul fajiri ita ce salatul fajiri. Me yasa aka kira ta ƙur'anul fajiri? Saboda an yi idafa inta da cewa sallah ce da ake tilawa alƙur'ani mai tsawo, ana yau ana dadewa in ana sallan asuba. Sunna ne mutum ga sallan asuba ya karanta doguwar sura, wannan akwai buƙatar wannan. Don haka yasa ƙira'ar da ake mata na alƙur'ani kuma a daɗe ana yi, sai Allah ya kira ta ƙur'an alfajiri, lokacin karatun alƙur'ani na sallan asuba. Sai Allah ya ce inda ƙur'an alfajiri kana mashhuda, lalle lokacin karatun sallan asuba lokaci ne da mala'iku suke halartuwa. A kowane masallaci an ce akwai mala'iki 50,000, 'yan kyamara, masu bidiyo, masu kyamara, masu rikodin, wayanda suke ɗauka sunayen wayanda suka zo sallan asuba. Saboda hakan nan Allah ya umarci annabi da kiyaye ita wannan sallah musamman. Ya ce abin nan qabla dulu'i shamsi, sai ce wa qabla gurubiha, kuma kafin rana ta yi magrib, a ce an samu sallan magariba. Annabi ka tsaye da wasu salloli na nan ciki, ana nufin sallan azahar da kuma sallan la'asar. Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam, ya umarce mu gabaki ɗaya. Baya ga haka sai ya ce wa min ana illaili, ko kuma sa'o'i na cikin dare, fasabbih, sa'o'i na dare ka yi tasbihi. Wa irin tasbihi ne? Ana nufin salatul maghrib da kuma salatul isha. Sannan ya ce wa atrafan nahar, da wani yanki na sashe na yini, kaman misali salatul duha da kuma salatul rawatib, wanda mutum zai tsare su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa aka umarce ka da wannan? An umarce ka saboda tsare hamsu salawat na tare da azkar. In ko mutum na hamsu salawat kuma yana azkar ɗin da ke cikinsu, to makirci bai iya sahuwar shi. Mai yi maka makirci yana ƙullawa kan shi gada ne. Don haka kenan annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallolin nan, raka'o'in nan da ke cikin qul huwallahu kafa uku, birabbil falaq kafa uku, birabbin nas kafa uku, kowace da basmala. An ba umarce mu da makaranta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu Yuhyi wa yumit, mu karanta sau 10 bayan asuba. Gashi mun yi sallah kuma mun yi azkar, banda abin da ya biyo bayan na ayatul kursi, banda subhanallahi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Mutum ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dukkan su cikin gayyar subahin suke. Bayan mutum abin da ya na istighfari uku bayan sallamin sallah, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam minka salam, har zuwa ƙarshen azkar. Lalle ne mutum ya ƙoƙari ya kiyaye wannan. Wa'anga su ne subahin tuka motar subahin, starinta da giyarta da kuma bodinta, ba raka'a biyu ne kurun ba. Sannan in sun samu ne, mutum na buƙata ya zauna ya ci gaba da azkar har abin da rana ta bullo, sai ya tashi salatu duha. Ladanta ya kai girman umara, ko namiji ko mace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman in baki da miji, kin ga kuma wata dama ta samu gare ki. Tunda babu miji, ya kamata bayan asuba ki daure ki zauna ga kafet ɗinki, ki ci gaba da azkar da tasbihi. Da rana ta bullo, bai wuce kila 7 da ɗan wani abu, sai ki tashi ki raka'a biyu ko ki raka'a huɗu salatu duha, sai ki je ki ɗan kwanta ki huta. Wannan Annabi ya ce kina da ladan umara ga baki ɗaya. Amma a hadisi ya ce atamma, atamma, abin da yake nufi umara irin wadda aka biya kuɗin jirgi, aka biya tiket, aka yi passport, aka shiga jirgi, aka je aka yi, la'alla aka yi ziyara Madina, la'alla aka je aka yi ihrami a miƙati, aka yi tsawaf, aka yi sa'ayi, ga sallah maqama Ibrahim, ga shan Zamzam. Idan mutum zai iya tsayi bayan subahin ya kama wani aiki na karatun Qur'ani, istighfari, hailala, salati Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa rana ta bullo, to yana da lada wanda ya taimaka yi umara ya dawo. Wannan da za mu iya, akwai buƙatar mu tsare wannan. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi haƙuri, amma kuma maganin haƙuri shine ibada. In maƙiyinki ya saki gaba ko maƙiyinki ta saki gaba, kuma ya zama ta yi sa'a kina da ƙarancin ibada, to in jinnu za a turo miki babu wahala, babu wahala. In ana son a turo miki jinnu zai sauƙi, tunda baki ibada. Ibada sai kin yi ta ta sallah sana a samu azkar, baki. Saboda haka zai sauƙi za a turo miki jinnu, zai sauƙi za a baki sihiri kuma ki ci kuma ya kama ki. Domin hatta sihirin da ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi ne kafin ayoyin azkar su zo a duniya. An gwada da shi ne don a samu darasin dalilin zuwan ayoyin nan. Wurin warware sihirin da ya kama shi ne an ka ji da qul huwallahu, an ka ji da birabbil falak, an ka ji da birabbin nas, an ka kuma sake jidda suratul Fatiha, don ta sauka a Makka, an sake saukar da ita a Madina, wallahu alam. Saboda hakan nan abin nan, tun lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka na Alkur'ani, ba a samu kuma jin sauƙin yi ma mutanen ƙwarai sihiri ba. Musamman kin gani, in ki tashi da safe bayan subahin, ki karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa so uku, ki karanta su so uku. In ki je unguwa, gidan makota, za ki shiga ga gidan abokiyaki ko innaki ko babanki ko yayanki ko goggo, kina kada kafa dama a gidan, ki ce bismillahi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Haka in za ki shiga hotel ko za ki je wani daji ko dare yayi za ki shiga ƙauyenku ko unguwanku, kina jin alamar tsoro, ki karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. In kina jin tsoron kishiya ko ta sami ki wani abu cikin abinci, kina jin tsoron kada wannan abinci ya zama na akwai sharri a ciki, ki karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, ya isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da wani lafazi bayan subahin ana karanta a'udhu bi kalimatillah da bayan magrib. To Annabi ya ƙara alaihi salatu wassalam da cewa mutum ya ce bismikallah saboda wannan hamzatul wasal, don haka akwai buƙata a kaɗe ta. Bismika Allahumma alladhi la yadurru Masmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'un alim. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka faɗa cewa yana ba mu rana ta musamman, ba don ya koya mana ƙur'ani ba, ba don ya koya mana sallah ba, ba don ya koya mana azumi ba, a'a, yakan ware mana rana maza da matanmu don ya karantar da mu azkar kawai, addu'a kurum. Wannan zai sa amfanin zuwan kuma makaranta ya taimaka muku. Yanzu gashi da ganin ku mutum ya ga alamar canjin rayuwa bisa ga rayuwa ta shekara 40 a can baya, babu kyau. Yanzu da ganin ku kuna da sura ta musulunci, haka nan 'ya'yanku suna samun tarbiyya, alhamdulillah. Ko da yake babu zamani mai haɗari na zunubi irin wanga zamani, amma duk da haka idan mutum ya kiyaye waɗannan ƙa'idoji da Allah ya umarci ma'aiki alaihi salatu wasalam da kiyayewa, zai samu sauƙin al'amari. Ya yi magana a Suratul Qaf, aya irin wannan kuma yana cewa:
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
ومن الليل
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
واستمع يوم ينادي
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma'annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri, wasu bir alama ya ƙulun, ya haƙuri akan maganganun maƙiya. Kun gani a musulunci inda mutum zai iya, kina tinkaro wuri sai ki ji ana tsegume ana zaginki, in kina iyawa ki ɗan juya baya kaɗan, ki ba su su baje kolinsu, abinda duk za su faɗi a kan ki ƙyale su da Allah su faɗi. Mutane suna wauta, mutum na ganin kamar in ya bari ga Allah kamar an ƙware shi. Wannan fa gaskiya kamar ba a yarda da Allah ba ne. Ya mutum zai ji tsoron bari ga Allah? Akwai abin da mutum ya mallaka wanda ya kai Allah? Don me mutum zai yi shakka barin abu ga Allah, har ma ya ga in ya bar mu Allah kenan an ci bulus? Lai, waye ci bulus? Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ranar alkiyama akwai mutanen da za a zo musu da lada, Allah ya buɗe ya gwada musu lada da za a ba su da irin girman aljanna su, shagwaba ta sa su gaza haƙuri. Sai ce, ya Allah, kaifa li hadha, ya ne ni na samu wannan abu? Ya Allah, ni ina ne, yaushe ne wanga aiki har ni samu wanga irin lada? Sai mala'iki ya ce da shi da izinin Allah, wasu mutane ne suke zaginka ko kuma suke zaginki, babu laifin tsaye babu na zaune, suke aibata ki, ladar zagin su ne aka cicciro, aka cicciro cikin ladaddakin su aka tara littafi ya zama ƙato. Sai ya ce, o'o, inda na sani da na ƙara laihin da za su zage ni. Wani ibada ki ba za ta kai ki aljanna ba, cutar da wani zai yi miki ki yi haƙuri sai Allah ya baki aljanna. Wasu kuma ana ba su aljanna don ba su samu aihuwa ba, wasu ana ba su aljanna don suna da sun zama makahi, wasu a ba su aljanna saboda suna guragu, wasu a ba su aljanna in dai za su yi haƙuri su bar ma Allah saboda suna baibaye ko kutare ko wani abu ko hauka, sai Allah ya ba mutum aljanna. Ku karanta cikin Sahih Buhari, wata mata ta kai ma Annabi kukan wata matsala na ciwo na farfadiya da yake damuwarta. Ce, ya manzo Allah, kai mini addu'a Allah shi ya yi mini wannan ciwo. Annabi ya yi murmushi ya dube ta ya ce, kin ga saboda wannan ciwo, wallahi na ga an gina miki gida a cikin gidan aljanna. Amma in kice in yi addu'a Allah shi yayi, zan yi addu'a. Ta ce, a bar mini ciwo na, ba dai aljanna a ƙarshe ba, to bari in yi ta mawa da ciwon tafi aljanna. Amma ina roƙa ta sai ta kuranye, ban san ta yadda zan faɗi ba.
Wani lokaci sai ana kallon al'aura na, ga 'ya'ya, ga surukai, ga jama'a titi, sai in faɗi. Ka yi mini addu'a in zan faɗuwa kada wani abu na al'aura na ya fita ga wani mutum ya ga al'aura na. Ma'aiki alaihi salatu wasalam sai ya mata wannan addu'a. Don haka da zarar wannan ciwon zai taso, marmakon iska ya kware mayafin, iska shi zai dunkule mayafi ga jikinta kamar likafani. Sai ta gama shure-shurenta da babbanniyarta, babu wanda ya ga alamun wani abu a jikin sirrin jikinta. Amma ku yanzu jikinku arha-arha. Yanzu a da can akwai gidajen karuwai. To lokacin da adda gidajen karuwai, shedan ya fi ɗan jin sauƙin nasara bisa yanzu. Yanzu babu gidajen karuwai, amma bala'i yanzu ya yi yawa. Lokacin da ke da gidajen karuwai, matan aure ba su biɗan maza. Duk wanda a ɗan iska sai ya je gidan 'yan iska. Amma banda matan aure, banda goraye musulmai na ƙwarai babu da 'yan mata. Shekara 35 ma 'yan matan ƙasa gaba su san abin da azina ba. 35, 35 years ago ba su zina. Kuma a lokacin babu hijab. Budurwa ko breziya ba ta sani ba. 35 years babu breziya. 35 to 40 years duk Najeriya babu breziya. Kuma mace ba ta lulubi sai ta yi aure. In ba ta yi aure ba ta yi lulubi, sai a ce ta yi abin kunya. Ko da yake jahiliya period ne, domin kafa Izala shi ya mai da hankalin mutane a kansu. Domin babu makarantun mata kafin kafa Izala. Duk in akwai a gaya muna a ina. Kafa Izala ne ya samar da makarantun mata. Ga kuna yanzu kun haddace Alkur'ani. Ga kunan yanzu ku da kanku in muka jaye maza daga Islamiyya, wallahi akwai mata da za su riƙe su. Ba mu da ƙishirwar ilimi na mata, abinda muke da ƙishirwa imani. Ga ilimi ga iya shege. Wannan yanzu shine babban matsala. To yanzu a cikin gidan aure matarka bata je unguwa ba, ba iyaka kurinka ba, amma ka sai handset mai tsada ka bata. To cikin gidan sai ta kama buge-buge har ta yi saurayi. A cikin ɗakinta, ɗaki na rufe da makoli, ko ƙofar gida bata je ba, tana da saurayi. Suru bibi chat, tana da saurayi. Daga nan za ta yi magana da shi, su fara ƙulla soyayya, su yi planning na nambobin da za su samu juna. Daga nan ne za ta fara nuna huskarta, yi ma ya nuno mata huskar shi. Kai iyaka kurinka ustazu matarka bata je cikin gari ba, tana ɗaki ko wayo. Yanzu wai rashin imanin ya kai mace ma sai ta ce ko kana son gwada maka kai, ya turo mata ya ce eh, sai ta fidda kanta tana gwada masa yadda ta yi kalmisa, ta yi gyaran kai, ta nuna, tana nuna yana gani. Ko kana son gwada maka mama, sai ya ce eh, sai ta cire hijab, ta cire riga, ta cire breziya, ta gwada mishi, har tana sa hannu tana runguma maman tana gwada mishi. Shi da kanshi sai ya ce ina ta zan ga wanga abu, sai ta ce ai za ka gani mana. Daga nan ne har ta yi tsaye tsirara. Wallahi akwai waɗanda ke cewa ni fa ban gamsu ba, don me ba za ki yi kwance reren ki buɗe ƙafafu ba in ga komi? Kuma ba ta bar ɗaki ba, tana nan cikin ɗaki ake wannan mugun abu. Kuma 75% na lalacewa tarbiyyar 'yan mata a yau, ku yi haƙuri, ba daga mazanku ba ne, daga wurinku ne. Ba ku taƙaita ma kanku kwaɗa. Yarinya kina son mutum 10 su zo su neme ta aure, mutum 10? Ina gaskiya?
Wannan ya zo an ƙi nuna mai akwai mai biɗatta. Wannan ya zo har ma yarinya da sadaki an ƙi bari ta tsaye da masoya, ta dakatar da masoya. Ina gaskiya? An yi sadaki, an yi komai, kuma an ce an ba wannan mutum, ya aiko liwale an ce an bashi. To menene kuma na jawo wani? Annabi ya ce wala yaktubu ala khitbatil akhi wala yaqiru wa zalika idza rakana wa taqaraba. In an riga an ce mun bayar, shikenan, mun amsa, magana ya kare, babu kuma wani ya zo. Yarinya ta dawo daga sakandare, ta zo da akwati mai tsada, ta zo da agogo da hansa tsadadde. Yarinya tana sheƙi, ta yi ƙiba. Makaranta ana ba da farfesu ne? Shi principal ko provost na College of Education ko kuma rector na polytechnic ko vice chancellor na jami'a na university, shi yake ba su akwati mai tsada, shi yake ba ta tsada da handset? No, it should be something. Akwai wani abu da yake faruwa. Ki tambaya, ke me faru? Waye baki wannan zinari? Ina ki samu wannan tsadadan handset? Wallahi zan gaya wa babanki. Amma ku da kanku za ce to ɓoye. In wallahi babanki ya shigo, wallahi ɓoye. Yaro ma da ke biɗaɗɗi yake da lalaci, ke za ke faɗi lokacin da uban baya nan. Wani irin shirme ne. Yanzu Malam Kabiru Gombe yake bani labari, sai da ne hawaye. Ya ce yanzu in mutum ya je Abuja, ya ce zai ɗauke ni ya ce wala ban zuwa. Ya ce Abuja in mutum ya je ya gani yadda mata ke baɗar dukiya Abuja, matan aure su ko maza dambalalli, namiji na Amerika, amma duk kayan daɗi ya bari a kicin, amma ya Amerika bai dawowa sai wata 6. Hajiya kuma tana cikin gida, kowane irin kayan daɗi, har da wani ɗan ɗaki da ake tura billions na kuɗi, an ba ta makuli, an ba ta ATM card na bank, tana da ikon ta ɗiba kuɗi anytime, ko me take so gashi nan. Har ma wawan ɗan boko yana kuriyo, to me hajiya ta nema ban bata ba? Wawa. Su ne ga sunayen suna biyar tituna cikin Abuja suna neman wanda zai ɗauke su. Wasu ma yanzu suna shirya da yara matasa, su za su yi musu albashi, ya dinga tahowa kurin yana saduwa da hajiya, ana biya ne albashi. Shege amma ya ci bulus. Ga albashi, ga hajiya a banza, ga abinci, a yi mai abinci, a yi mai girki, ya hau dining table na mai gida. Kai mahajiya ke ci amana da yawa, kuma a gidan mai gida. Kuma sai ke buga waya, "Hello my oga, how are you?" Yaya ce to ga mu dai na Chicago yanzu, dan shiga jirgi zuwa Washington. Sai ke tabbatar da aha, Allah ya kiyaye, sai a sake waya. Shi na ce kai je rufe, kai mai gadi ga 20,000 tafi abinka. Wannan bala'i da kuka haddasa, akwai abana, akwai hisabi, akwai tsayuwa gaban Allah ranar tashin alkiyama. Wannan abin yanzu ya zama common, shina cikin sharrin auren mata ɗaya. Ku a wurinku ba komi ba ne, wallahi komi ne. Ba wani namiji ɗaya da zai iya haƙuri da mata ɗaya shekara 30, babu. Ko dai hita azumi ko ya zama cikin baƙin ciki. In mai imani ne hita kiwon imani ne cikin wahala. Amma ki ce wai ke wadace shi, wallahi bai yiwa. Namiji jarabawa yake tafiya da ita. Wannan tsarin Allah na mata huɗu, mata uku, mata biyu ba tsarin mutum ba ne, tsarin Allah ne. Dole abin da yasa Allah ya wannan tsari ya san wanda mutum yake. Shi izini a Makka ta ce mai ya tayi dinga yin zina, amma ita dai ya batta ita kaɗai. Amma duk matar da yake bida, in matan yana so Ta bar gida ɗan yini ɗaya ta ba shi ɗaki, shi ɗauko matar banza, ita tana yadda, amma kashi ƙara kishiya. Wato in ta bar gida, ita ma ta yi gidan wani ko. To ya za a yi ku samu 'ya'ya masu tarbiyya? Don haka kuna buƙatar ku taimaka ma kanku, ku taimaka ma 'ya'yanku, saboda ana gadon wannan ɓanna, ana gadon ta, ana gadon ta ga uba, ana gadon ta ga uwa, ana iya gadon su duka biyu. In jininki, jinin ɗiyarku jinin ta'addanci ne, to sai ikon Allah. Ko ta yi aure, sai ikon Allah. Saboda haka kuna buƙatar ku taimaka. An gurɓata gidaje da yawa, sai ka ga mace aure ta tsaya can, ta ba yaro kuɗi waye je shago a biya a sa mata bulufin ga hansa ɗinta, ta zo cikin ɗaki ita kaɗai tana kallon bulufin. Wai dalilin ta wai ta koyi wadda za ta wa mai gida. Ki dai koyi iskanci. Wa'annan abubuwa, rayuwa ta koma kamar karnuka. Maganin irin wannan rayuwa, mutum na buƙatar ya yi ibada, yana buƙatar ya ɗauki addini, ya kuma kiyaye da azkar, da kuma matsa ma azumi na Litinin da kuma Alhamis, tunda nassin hadisi ya tabbatar da wannan azumi yana karye sha'awa, yana taimaka ma mutum. Saboda haka ya jama'a, lalle ne mu waƙa mu qiyamul laili. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mutanen shi sun yi mai kuka irin na cin mutuncin gwamnatin Fir'auna, amma ƙarshe cewa su yi haƙuri, yana cewa:
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Saboda me?
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Babu dai inda za a yi magana haƙuri sai an nuna aƙiba, aƙibar haƙuri. Annabi Musa ya ce da su: ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimako ga Allah kuma ku yi haƙuri. Innal arda, wannan ƙasa, lillahi, ta Allah ce, yurisuha man yasha'u min ibadi. Saboda haka mafhum, akwai buƙatar mutane su zama masu haƙuri, kuma haƙuri kurum da tsare ibada. Ana buƙatar haƙuri da kuma tsare ibada, musamman ko da ku samu kanku a cikin birane. Wa'annan birane, mafi yawan birane matattara ce na kowane irin mutum. Kowane irin mai imani na cikin birni, kowane irin mara imani kuma yana cikin birni, don kawai bai da inda zai ɓoyewa. Saboda haka kuna buƙatar azkar, kuna buƙatar tsare dokoki na Allah da shari'a, sannan kuna buƙatar haƙuri. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: wasbir li hukmi rabbika wa innaka bi a'yunina.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Allah ya ce na'am.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: wasbir li hukmi rabbik. Mu ne muka ɗora maka annabci, muka ɗora maka mandanci, da gangan muka bari makiya suka sanya ka a gaba, amma ka yi haƙuri. Wa innaka bi a'yunina, duk abin da yake samun ka muna gani, saboda mu ya same ka, ka yi haƙuri, ka yi juriya. Sai dai abin da an maganin haƙuri ya ce me? Fasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Ka zama yin tasbihi kana mai haɗawa da godiya ga Ubangijinka, musamman lokacin da mutum zai tashi daga wani majalisi. Kun ga wannan zama da kuka yi wurin wa'azi, in za ku tashi kuna buƙatar ku karanta subhanaka allahumma bihamdik, ki ce ashhadu an la ilaha illa ant, ki ce astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ita ake kiranta kafaratul majlis. Duk zunubin da zaki iya ɗauka ga wani mazauni, in ke karanta wannan, Allah zai karkare miki. Sannan akwai wani haɗari, yana yiwa aboki ke ta gamo da ke, ta ce a atika ke a haka, amma kan ke samu wurin zama, ikon Allah, mukan dai muna nan. Yabonki ta yi, amma tana da wani abu ga harshenta wanda ita ma bata san tana da shi ba. Don haka daga wannan yabo da ta Allah, a atika ke ki aihi wangada, masha Allah, ke ƙawata ta aihu, ta aihi diya, masha Allah, kai wance ke samu wurin zama, masha Allah. Duk abin da za ka yaba ma ko za ki yaba mishi, Ki ce masha Allah, saboda rashin kalmar masha Allah tana iya sa kila akwai wani abu a harshe wanda ba a sani ba, kuma wanda ke da wannan bai san yana da ba, bai sani ba. Halitta ce wadda Allah ke yi ba tare da mutum ya san ko yana da irin wannan jarabawa ko bai da, bai sani ba. Saboda haka mutum na buƙatar ya karanta azkar a lokacin da duk zai tashi, ko mutum na da shago, ko mutum na gida, ko mutum na wani wurin kawa, an yi wani zama na minti 30, minti 10, awa 1, makaranta ne za a tafi gida, ana buƙata a karanta wannan aya, subhanakallahumma bihamdik, a ce ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan kafara ce ta majlis. Wasu maluma suna cewa hina taqum, a lokacin da annabi ya tashi ko ya gama da'awa ko kuma ya zauna a majalisin ilimi, in zai rufe majalisin ilimi to ya karanta wannan tasbihi. Mutum na buƙatar kuma idan yayi zai sanya sutura ce bismillah, saboda akwai ruwaya da take nuna aljannu idan ana sarkaye tufafi a cikin ɗaki a hanga, in dare ya yi idan ba a rufe ɗakin da wani azkar ba, to aljannu suna ɗauka tufafin nan su sanya. In dare ya yi sai wani aljani ɗaya ya shigo ya sanya hijabin ki, ya ɗora kuri, aboki ne ya ɗora dariya. To idan mutum ya ɗauka tufafin zai sanya babu bismillah, yana iya samun matsala. Don haka idan kin jawo ƙofar ɗaki za ki rufe, ko ƙofar gida, ki ce bismillahi tawakkaltu alallah wala haula wala quwwata illa billah, sai ki rufe da makuli. Annabi ya ce wannan shi an rufe ƙofa ba makulin ba. Bismillahi tawakkaltu alallah wala haula wala quwwata illa billah. Abin da ya kamata ki karanta kenan. Wannan zai taimaka mu rufin ƙofa ta gida da rufin ƙofa ta ɗaki. Sannan in za ki sanya hijabi ko sutura da safe, kar ki sa sai ke ce bismillah. Don nan basbala za ta kore in akwai wani aljani da ya yi amfani da wa'annan sutura, wannan zai kore shi. Wani abu da ya kamata ki kiyaye, akwai wani matsala da muka lura ana samu na rashin kamala ita sallah karan kanta. Yau a masallacinmu na asuba bayanin da muka yi kenan, da yawa sallan mu bata cika ba saboda ƙarshen ta bai da kyau. Kun ga sallan azahar tana da tahiya guda biyu, la'asar tahiya biyu, magariba tahiya biyu, isha'i tahiya biyu, subahin tahiya ɗaya, attahiyatu lillah. To wannan tahiya ta ƙarshe da gare ta sallah na iya samun matsala. Da yawan mu in muna sallah da mutum ya karanta abduhu wa rasulu sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai mazahib da suka ta yi da cewa sallah mutum ma bata inganta ba. Da mutum ya karanta tahiya ya kai assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya sallami sallah, sallan shi bata inganta ba. Kuma mafi yawa abin da ake yi kenan. Don haka kina buƙata abu biyu, wannan abu biyu shi zai kammala miki sallah. Abu na farko, salatu Ibrahimiyya. Bayan ke karanta abduhu wa rasulu, tafiya na ƙarshe wanda da gare shi sai assalamu alaikum wa rahmatullah, na sallami sallah ga subahin da magariba, azhar, la'asar, isha, oho, ki ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In mutum bai sa salatu Ibrahimiyya ba, salatin bai cika ba a sallah. Kamar mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, bai cika ba. Dole sai an yi salatu Ibrahimiyya wanda zai hada da wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barak. Wannan shine fassara fa idza faragta.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Fa idza faragta fansabe wa ila rabbika farghabi. Menene manufan shi? Ana nufin fansabe bayan abduhu wa rasulu, Mutum ya karanta salatu Ibrahimiyya, bayan shi ya nemi tsarin Allah ga wani bala'i guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, shine ƙarshen azabar da muke tsoro, azaba ta ƙarewa da jahannam. Na biyu, wa min azabil qabri, ita ce azaba ta biyu, ita ce kabari. Mutum ya nemi tsarin Allah daga azabar kabari kowace sallar farilla. Na uku, wa min fitnatil mahaya wal mamat. Fitnatil mahaya, abin kunya. Mutum ya nemi kariya Allah kada ya jarrabi gidansu da abin kunya, abin kunya ga kanki, ko abin kunya ga mahaifinki, ko abin kunya ga mahaifiyarki, ko abin kunya ga mijinki, ko abin kunya ga ɗiyarki, ko abin kunya ga ɗanki, ko abin kunya a cikin gidanku. Ƙaddarori ne, Allah na iya jarraba ku da miyagun ƙaddarori, Allah ya kiyaye. Saboda haka mutum zai nemi kariya Allah min fitnatil mahaya wal mamat. Akwai fitina ta mutuwa. Dan mutum ya zo mutuwa yana cikin bala'in zogin zahin rai, annabi ya ce sai shaidan ya zo kusa da shi, sai ya ce mishi, wani amma dai kana cikin matsala, ciwon ga yayi tsanani, oho sannu, to bari in faɗa maka abin da za ka faɗi sai ka ji sauƙin raɗaɗin nan da ke damuwarka. Sai ya gaya maka addu'a. Wannan addu'a ma'anarta Allah ƙarya ne, ma'anarta manzon Allah ƙarya ne. Walwale kalmar shahada, sai ya ce ka faɗi za ka ji sauƙi. To in mutum ba Allah ya tsare shi ba sai ya faɗi, da ya faɗi sai ya mutu ya shiga wuta. Shi yasa annabi ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Ga mutum ya share duniya yana wahala addini, ashe suna ne bai cikin yan aljanna. Ya rage minti ɗaya ya mutu ya shiga aljanna, sai shaidan ya zo ya tallata mai wannan kalma, sai ya faɗe ta, sai ya faɗa cikin wuta. Akwai na huɗu kafin a sallami sallah, wa min fitnatil masihi Dajjal. Ni ina gashin wannan yafi bala'i, ko na farko ko na biyu ko na uku. Fitnatil masihi Dajjal. Hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a tashin alkiyama sai an samu dajjalawa 40. Ƙungiyoyi ne na addini na Amal Nasir, ƙungiyoyi ne na addini daban-daban daban-daban. Jarabawa za ta yi ta bullowa da ƙungiyoyi daban-daban, ƙungiyar Shi'a, ƙungiyar ɗariƙa, ƙungiyoyi na matsafa, ƙungiyoyi na human right, wa'in kowace ƙungiya. Kuma wa'anda an kai samu a kai mata, ku ne an ka fi samu. Amma abin da muka lura, ba a cika ɗaukan mata ahli sunna ba har cikin ƙungiyar Boko Haram, sai dai a sa mata bindiga a tilasta ta shiga mota ta shiga Boko Haram. Amma duk binciken da muka yi, babu matan ahli sunna cikin waɗanda ake naɗa ma bama bamai, sai wadda an kai kamfin ɗinta dole. Matan da ake tallata ma wannan ana samun su mata ne waɗanda yake ɗaura burka, ba ta iya karatun ƙur'ani ba, ba ta iya azkar ba, ba ta zuwa makaranta. Kamar misali, in za ki fita gida ki je unguwa, kina buƙatar ki ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, sai ki tafi. Kina fita ƙofar gida zaki makaranta, zaki wurin wa'azi, zaki je unguwa, ki fito da kafar hagu, kafar dama na cikin gida, sai ki ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Shikenan, kina dab da dawowa ki shiga gida sai karanta qul huwallahu kafa ɗaya. Mi ruwanki da bokaye? Ga defense mai ƙarfi a cikin gida wanda in ki tsare shi wallahi ke isa komai. Allah sai ya miki magani dukkan irin waɗannan fitintinu da rigingimu da ke da 'ya'yanki. Duk bala'in duniya yanzu, ƙungiyar yaƙin ISIS, yaƙin Boko Haram, yaƙin Shabab na mai gida yana gona ya ji labari daga can ya gudu. Ke kuma kina cikin ɗaki, kila kina bacci ko kina girki, baki san abin da ake ciki ba, ashe gari an kewaye shi da Boko Haram. Saboda haka ku kiyaye azkar, ku kiyaye addu'a, kuma ku yi haƙuri, ku jure. Ku ne Allah ya fi zargi Wurin ɓangaren abin nan rauni. Saboda haka ku daure, muna fata Allah ya yi maku albarka. Kuma da ƙur'ani da sunna, ba wata ƙungiya da muka gani cikin ƙur'ani wadda a ta ƙware in ba ƙungiya ahalis sunna ba. Ko cikin littafin fiqihu in kuka duba, babu wata ƙungiya mai kyau sai ƙungiya ahalis sunna. Ku diba cikin Ahalari, ya ce wa yas'alul ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba cikin Ahalari, ku dibi mai risala, ya ce wala qaulun wala amalun illa bi muwafaqati sunna. Kowa ya tashi magana zaka ga yana duna aqidan ahli sunna ita ce aqida. Ku yi kiyakan ku da barazanar irin ta Shi'a, da barazanar irin ta wasu abubuwa da kwarafat na tsafe-tsafe. Ku yi taka tsantsan. Muna fata Allah shi maku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Jiya an yi magana akan maganganun da wasu ke yadawa game da a Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Abdullahi Balalau. Mu muna gaya muku, mu muke tare da waɗannan mutane. Waɗannan mutanen wallahi ni tausayinsu nake yi, domin ƙungiyar nan kafin mu naɗa su shugabanci na wannan ƙungiya, farkon waɗanda suka fara shawara akan awa Malam Kabiru sakatare, da ni da Imamu Ikara ne, mu biyu a cikin mota. Mun fito cikin Zaria gidan Bashir Makama, muna tafiya muna shawara ya za mu yi. Muna nan muka ce ga wani matashi ya taso mai ƙoƙari, ko shi za mu sanyawa. Na ce ko in ko kasa shi ai mu kai mu sakatare shi. Shi ne asalin farkon zaman Kabiru Gombe sakatare na ƙungiya na ƙasa, har aka je S committee aka tabbatar. Shi kuma Sheikh Abdullahi Balalau, rasuwa Mai Gandu, da ni da Malam Kabiru muka fara shawara. Mu muka yi zaman da ake yi na karɓar gaisuwa na kwana 3 bayan mun sanya shi kabari, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta ma shi ma Imamu Ikara. Muka dawo muka yi shawara. Kuma ko da muka sanya shi shugaba, wallahi yana da kamfanin shi, ba kwance yake ba yana jiran taro sisi. Ku tambayi mutanen Adamawa, yana da kamfani da yake sana'a. Wannan yawo da yake cikin duniya, ko da zama shugaba bai iya wata guda bai je ƙasashen waje ba, cikin ajihun shi. Kuma ku bincika wannan labari. Don haka in dai ƙungiya ce waɗanda suke shan wahala a wannan ƙungiya, babu mutum uku gaba gare ni duka Najeriya, babu wallahi. Saboda haka mu mun gamsu da yadda suke ta yadda shugabancinsu, kuma babu ruwanmu, babu ruwanmu. Duk mai zuwa ya wata magana ya je ya yi, ina ruwanku? Kuma mu muka ce a kafa kwamiti na biɗar taimako, mu muka ce su ba da account na Manara, duk mai ba da taimako ya ba da taimako. Kuma wannan account asalin shi, in ba ku sa abin da ya faru ba, shi wanda ya ba da taimako na Manara da ake zagin Balalau a kan shi, farko abin da ya roƙa Balalau ya ba shi account number ɗin shi. Muna so mu sanya maka kuɗi don lalurar jama'a. Ya ce a'a, ni ina da kamfani na da nake cin abinci a wajen shi, nake riƙe iyalina. In taimako za kawa musulunci, bari mu baka account na Manara TV. Wallahi farkon magana nan kenan. Don haka ya ce bari mu baka account ga Manara TV, muna so ta zama ƙungiya ta ahli sunna, tana da wurin yada da'awa. Ka je Saudi Arabia, da wahala ka ga gidan da babu Manara TV. An fi son Manara TV Makka bisa ga Kaduna wallahi. Wallahi Makka an fi son Manara TV bisa ga Kaduna ko Abuja ko Adamawa ko Gombe ko Argungu ko wani abu. Saboda haka abin ya yi amfani. Kuma taro sisi, yaushe za a iya kafa Manara da taro sisi? A haka mu muna musu fahimta mai kyau. Abinda muka sani akan Manara, an sanya ma Manara taimako kuma an yi aiki da shi, an yi aiki da shi. Malamai na nuna ta program ana gane addini da yaɗa sa. Shi yasa aka kira mitin jiya don a tattauna matsalar. Nace ni ba ruwana, ni na riga na gamsu, alhamdulillah. Haka ba mu zargin kowa, aiki ne na Allah. In kuna taimakawa ku taimaka, wanda kuma tsegumi ya mai yawa ya ta yi ta yi ta yi ta yi, mu ba ruwanmu, aiki dai na Allah ne.
Ko babu wani, wallahi musulunci zai ci gaba. Saboda haka Allah ya tsare su, ya taimaka musu, ya ƙarfafa musu gwiwa. Shekaran jiya muna wa'azi da su a Malbil, Benin Republic. Mun tashi wa'azin nan ƙarfe 3:15 na dare. Haka muka je muka kwanta je ga abin da muka tashi ƙarfe 2 na dare. Don mafi yawa in mun fita haka muke tashi wa'azi, ƙarfe 1, ƙarfe 2, haka muke ta biyar dare. Kowane irin barazana na dare muna haɗuwa da shi. Na ba mutane labari shekaran jiya wani wa'azi na Hilmayo, wani halittu da muke gamuwa da su tsakanin kwanan Yabo, Sokoto State zuwa Argungu. Wata kwana na nan da ake ce mafakka, sai ka iska 'yan mata su uku, 3 na dare, 2 na dare, cikin jeji, su uku da tufafi iri ɗaya, tsawonsu iri ɗaya, jawur, su zo su yi tsaye. Akwai kuma wani rafi ta ana kiran shi rafin sanyi. Duk mun sha haɗuwa da irin wayannan mata. Tsakar dare sai mace ta gita ma budurwa cikin jeji, in ka ce za ka kauce mata sai mota ka ta birkice ka faɗi. Akwai ran da Allah rama Nasiru Gwandu ya tuƙo mu ga mota, mun bar Kayama lokacin rasuwar Sarki Tukur, mai martaba Sarkin Kayama, Allah ya ji kanshi, da su Malam Adamu Aliyu Mai Gora da sauran kwamiti ɗina su ne na manta. Nan muka rabu da su, auna suka yi gida. Nasiru Gwandu ya tuƙo ni, mun bar Wara muka bi wani daji mai tsananin ɓarayi. Ƙarfe 1 na dare muka bi jejin nan can dab da muka yi yawo da cikin wasu duwatsu. Nasiru Gwandu ya ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce mai barayi ne ko? Ya ce a'a, ga wani irin maciji can ya gice iyaka kwalta zuwa iyaka kwalta, ba mu ga kai ne ba, ba mu ga bayan shi ba. Na ce mai karanta ayatul kursi ka hau tsake shi. Babu mota ko ɗaya mai gitawa lokacin, abinda muke ƙarfe 2 da wani abu na dare. Na ce ka haushi. Wallahi wallahi da Nasiru ya je kan macijin nan, sai da na ji mota kamar ta hau gawan mutum bararararara. Na ce wuce kawai, kaka waiwaya, tuƙa tafi. Mu biyu a cikin jeji, tambayi Nasiru Gwandu. Haka muke ta karatun ayatul kursi har Allah ya tsare mu. Saboda haka mu a fahimtar mu ga wannan aiki, aiki ne na Allah, kuma ba za mu bari ba. Soke-soke mutane da zargi da komai, wannan ba zai hana mu zauna da Malam Kabiru da Malam Balala mu yi musu magana. In mun ga abin da ya kamata mu yi musu magana, za mu yi musu, amma sai in mun ga sun yi ba daidai ba. Bai yi wa mutum kawai saboda kun shiga Facebook kun yaɗa maganganu akan wannan kawai sai in yadda. Ba zan yadda ba. Allah ya ce da mu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ku kawo dalili mu gani yaushe abin ya faru, a ina ne ya faru. Saboda yanzu duka duniya, America ne, ina ne, babu ƙungiyar da take bunƙasa kamar wannan ƙungiya da Sheikh Bala Lau ke wa shugabanci. Duk sauran abin sun yi rauni. To kuma ita da take bunƙasa muna bari ta mutu? Ba za mu bari ba. Allah ya maku albarka, Allah ya ma mazanku albarka, Allah shi albarka ga zuri'anku da bayanku da iyayenku. Waɗanda ba su da maza cikinku, Allah ya yi musu muwafaka da mazan aure. Kuma wadda duk ba ta da miji ta yawaita tawakkal, hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Shine makami doron da ki tuna kina shawa namiji, kina shawa aure, ki ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ki hake azkar, ki yawaita azumi, kina karatun Qur'ani, wallahi Allah zai tausaya miki. Kuma ku rage ruwan ido. Eh mana, aure na Allah ne ai. Kaki mai biɗa ki aure ya zo, aure shi. Ba kowane lailatul qadari na azumi Allah na canza budget, yana ɗaukaka wasu da kuɗi da mulki, yana kuma rage wasu ƙarfin mulki da iko kowane lailatul qadari. Don haka in kice bari aure wani don shi na da kuɗi, bari aure wani don shi na da kaza, musamman ku mata kun fi son jarumi. In mutum ya zama jarumi ya yi suna, shi kenan ku shi kuke so, amma ba ku san ina yadda Allah yake ba. Ai annabi ya zauna cikin matan sahabbai, amma kowace na riƙe da mijinta, kowace ya hankuri. Wanda ya zo na son ki da aure, ki aure ne, sai ki aure abinki. Ku yi ta addu'a ku bar mu Allah. In ba ku yi hankali ba nan gaba fa, hadisi ya tabbata a cikin Libatul Qari, Imam Buhari, annabi ya faɗa cewa nan gaba za a yi kowane gida inda adda namiji guda to mace 50.
In wanga gida namiji uku akwai, to za a samar da mace 150. Annabi ya ce ha a kai zamanin da lalacin da ya samu Bani Isra'ila sai ya samu al'ummarsa. Annabi ya ce Bani Isra'ila saboda lalaci akwai wanda yake zina da uwar ciki ne. Annabi ya ce wallahi kafin tashi alkiyama za a cimma mutanen da saboda lalaci cikin al'umma tai, ya ce wallahi akwai wanda zai dinga zina da uwar ciki ne. Saboda mata za su yi yawa nan gaba, in suka yi yawa sai ya zama hadda tsohuwa tana buƙatar wanda zai sadu da ita, babanka ya rasu, kai kaɗai ne a gida. Ta yi shawa shekara 1, 10, 20 tana ta haƙuri, ranar har ta ce ma ɗanta wallahi sai ka yi zina da ni. Za a ce ma lokacin da mutum zai yi 'ya'ya mata yana biɗan mai auren su babu, yarinya budurwa mai ma zina da itan babu, saboda sun yawa. Kowane namiji equivalent ratio ɗin shi da ɗiya mace 50. Wannan hadisi ya inganta kuma wallahi sai ya faru, kuma an fara. Don yanzu sai mace cikin 10 mace bakwai sun aihi mata kafin uku su aihi maza. Duka shirye-shirye ne na shiga wannan karni. Don haka wadda ta samu aure ta yi hankuri, ta gode ma Allah. In ta samu miji mai mutunci, alhamdulillah. In ta samu miji wanda yake babu mutunci, ibada ya kawo ta. Ta yi hankuri da maneji gidan auren ta, saboda mi aure ibada ne. Ku yi hankuri, ɗiyarku in an samu mai son ta aure, ko ba shi aure, ku yi mai addu'a, ku yi hankuri. Ma damar yana da mutunci, yana da addini, ku bar ma Allah. Allah kaɗai. Yanzu kun gani, yanzu zamani ya juye. Dori malami anakallahu da ƙyar ya karya da abin da ya wuce bula ko kunu. To ai Malam Kabiru Gombe anakallahu na, wallahi anakallahu na. To yanzu wane gwamna na mutum zai iya kai Malam Kabiru? Sutura gare ka wanda bai da, ko wurin kwana gare ka wanda bai da iri ne, sannan ya hika horin jini. To ai anakallahu na kenan. Allah bai yi alƙawalin wulaƙanta addinin shi ba, bal ya yi alƙawalin ɗaga addinin shi. Saboda ka ku aure masu karanta suwa islamiyya, kar ku damu, an agaji ne waye, kar ki damu. Annabi Nuhu ya gaya wa musulmin zamanin shi, ya ce ni ban gaya muku Allah bai azurta wa'anga talakawa da suke tare da ni ba.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا.
Magana kenan.
الله أعلم بما في أنفسهم.
Fakat.
إني إذا لمن الظالمين.
Barakallahu fik. Ba wanda an kai ma alƙawalin tsiya, kuma babu wanda an kai ma alƙawalin arziki. Don haka ku dogara ga Allah, ku yi haƙuri. Wani ya hito, wani ya hito, yanzu ma sai ku yi ta liƙa mu kanku aljannu. Ai ku ne aljannu. Miji biyar sun zo, kin iya tsaye da guda, kina in kere ga wanga mi agare ce wani wannan wallahi Allah ran da a ni wala to mi ni ci mi ya ci mi ya bani. Wani an dosa ce shu shayina ne wani a ina ruwanku, arziki na Allah ne, ina ruwanku. Gidin ma talauci ne kefi Aisha radiyallahu anha, gidan ma'aiki gaba ɗaya kwana 3 babu girki, an yi hankuri. Ya shigo ya ce ma Aisha, don Allah ba wanda ada abin karyawa. Ta ce kila la'alla gidan Maimuna. Ya shiga gidan Maimuna, kina da ɗan abin da zan karya? Babu. Sai kila Hafsa. Ya je ɗakin Hafsa, ko akwai abin karyawa? Babu. Sai ya ce a kai, tunda babu abin karyawa, inni izan sa'im, ni yanzu in ne haka ne sai azumi kawai shikenan khalas. Babu bakin ciki, babu damuwa. Don me? Don arziki na wurin Allah. Wallahu alam. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.